Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau na zo muku da wani babban update akan Pi Network. Kwana 2 ban kawo update ba, so wannan update ɗin mai zafi ne, na ce ya kamata a ce na kawo shi saboda mutane su yi sauri su ribace shi. So waɗanda suke jiran wato migrating, ba a yi musu migrating ba, kuma suna ta jira, sun yi KYC, sun yi komai da komai, to wannan bidiyo naku ne. Sai ku daure ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, za ku ga yadda za ku yi insha Allahu a yi muku migrating yau yau ɗin nan. So da fari bari mu shiga in fara nuna muku yadda za ku je ku duba cikin wato mainnet ɗinku. Gashi nan, in ka shigo nan gurin sai ka taɓa inda aka rubuta mainnet. So in ka shigo cikin mainnet ɗinka, sai ka shiga wajen mainnet checklist, ka fara tabbatarwa cewar ka yi komai da komai. To nan gurin wajen mainnet checklist ɗin nan shine inda za ka zo ka duba ka ga duk waɗannan abubuwan, ka tabbatar sun yi green. So idan ba a yi ma migrating ba, za ka ga wannan na ƙarshen da aka rubuta "migrate to mainnet", za ka gan shi ya yi ja, ba wai ja sosai ba, za ka gan shi ya ɗan yi ja ja ja. To it means kana kan hanya kenan za a yi ma migrating. So ga update ɗin da za ka je ka yi insha Allahu, kana yin sa a yau ɗin nan, in ka yi shi za a yi ma migrating. So in ka dawo ka taɓa nan gurin, sai ka taho can ƙasa wajen da aka rubuta profile. Za ka ga wani guri da aka rubuta profile, kawai sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe maka profile ɗinka. Sai ka yo can ƙasa, za ka ga wani guri da aka rubuta password, a gaban password ɗin kuma aka rubuta update. So nan gurin kenan, kawai sai ka taɓa wajen da aka rubuta update. In ka taɓa shi, za ka ga ya baka option guda biyu a na wani. Za ka ga akwai gurin da za su rubuta maka phone number, akwai kuma a ɓangaren hagu za ka ga sun rubuta maka email. So idan ka yi sa'a naka yana da email, za su rubuta maka email, sai ka shiga kai amfani da email, ya fi sauƙi. Idan kuma ba su baka option na email ba, sai iya phone number, kamar yadda kuka ga a nawa ba option na email sai na phone number. So kawai sai ka haƙura ka shiga na phone number ɗin. Ka shiga na phone number, kamar yadda aka saba, za ka shiga ka zaɓi country ɗinka. Za ku ga a nan an rubuta country, sai ka shiga. So already in ka shiga, daman yana kan United States, sai ka scrolling, sai ka je ka nemo ƙasar ka. So kamar ni tunda a Najeriya nake, so bari na je na yi amfani da Najeriya. So sai ka zo ka nemo ƙasar ka, gashi nan na sa Najeriya. Kawai sai ka sa phone number ɗinka, amma phone number ɗinka ka tabbata da ita kai amfani wajen da kai amfani da Pi ɗinka. Kana sawa shikenan, za su tura maka password link da zaka je ka update na password, sai ka je ka yi, sai ka ƙara dawowa wajen mainnet ɗin nan kai checking. So in dai ka zo ka tarar da shi yayi duka green ɗin nan kamar yadda kuka ga nawa yayi, so masha Allah, shikenan. Kawai sai ka je ka yi log out. In ka yi log out, sai ka ƙara dawowa ka yi login a cikin Pi ɗinka, sai ka je ka shiga Pi Browser ɗinka kamar haka. In ka shiga Pi Browser ɗinka, sai ka zo ka shiga wajen wallet ɗinka. In ka shigo wajen wallet ɗinka, ka je ka yi copy na phrase ɗinka ka sa, ko kuma ka sa thumbprint ɗin thumbprint ka sa. Gashi nan za ku ga na buɗe na da thumbprint. Sai ka zo ka shiga ka sa da thumbprint ko ka sa da phrase recovery ɗinka. So kana sawa, za ka ga ya kawo ka nan gurin cikin wallet ɗinka, za ka ga sun turo maka. In ba su turo maka ba, za ka ga a nan gurin a ƙasa wajen transaction ɗin nan, za ka ga sun rubuta maka guda nawa za su turo maka kuma guda nawa za su yi ma locking. So wannan update ɗin a je a yi shi shaf shaf, yana tafiya sosai. Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.